Jama'a, da Allah zan yi magana akan wannan matsiyacin ne, ɗan daudin, karen Yahudawa, Christopher Musa, a kansa zan yi magana. Kai Christopher Musa, idan kana neman waɗanda suka ɗauki nauyin a ɗinka tutar Rasha idan a ɗaga ta a filin zanga-zanga a arewa, mu ne. Mu ne. Kuna tunanin cewa akwai wani kalaman bakinku da kuma da wani zara idonku da zai sa mu ji tsoronku? In ba raina hankali ba, yanzu kai kana da kunyar da zaka fito ka ce wai duk wanda ya ɗaga tutar Rasha wai hukuncinsa hukuncin kisa ne? To sai ku zo kashe baki ɗaya mutanen Najeriya. Dama ai ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba ai. Ai mu yanzu ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba. Ga wanda jinin su can ya halitta dan ubanku. Astaghfirullah, ban so ne asar ba, amma ta kama ni. Ga wanda jinin su can ya halitta, wanda ya kamata, wanda ko ta kowane ɓangare hukuncin su hukuncin kisa ne, ga su can a daji su Turji dan kaniyarka, ga su can a yankin Maiduguri yan Boko Haram dan kaniyarka, ga su nan a jejin a Mina, jejin Mina, duka suna nan. Dan kaniyarka baka je ka ɗauki hukuncin kisa ba, zunzurutun kare na mana hankali, wawa yan daudu kawai, karnukan Yahudawa kawai. Ana haɗa baki ana kashe danginku, ana kashe ƙasarku, har yanzu kun ƙi ku gane. Wai yanzu da gangan muka ce a ɗaga tutar Rasha, da gangan, saboda mun tabbatar da cewa abin zai ƙona muku rai. Watan zunzurutun abin ya ƙona muku rai shine kuka fito kuna cewa wai hukuncin kisa. Idan kun fasa kashe mu, Allah tsine muku albarka. Kai yanzu kai shugaba Christopher Musa, har kana da wani kwarjinin da zamu ji tsoron ka dan kaniyarka? Kana da wani kwarjinin da zamu kalle ka kai tunanin zaka faɗi magana? Ai kai da ɗan daudu yanzu, kai da kai ni na rasa ma da ni zan tsira ka, saboda ni ban ɗauke ka ma wallahi a soja ba. Ban ɗauke ka ma wai a soja ko kuma wani babban ma'aikaci ba da har zaka fito ka yi magana. Okay, saboda Allah ya baka bindiga ko ya baka kaki, daman ƙarfin ku akan mu ne talakawa. To don uwar ku mun gane ko su ko ina kuka dosa, sai ku taru ku zo ku kashe mu. Kuma tutar Rasha ce ba za mu daina ɗagawa ba. Daman mun yi haka ne yanzu, ba dan mun ɗaga tutar Rasha ba kenan ba za ku ji kukan mu ba. Da gangan muka yi saboda mun tabbatar da cewa za ku ji zafi. Wai har ku ce wai tamkar ka raina ƙasa, an raina ƙasa ne. Mun raina Najeriya. Najeriya mi ta yi mana? Najeriya da take kashe ƴaƴanta, take kashe ƴaƴanta, take sa ƴaƴanta cikin masifa, cikin talauci, take koran ƴaƴanta daga cikin gidanta. Eh, uwar da take koran ƴaƴanta, take hana ƴaƴanta abinci, take zuwa take yanka ƴaƴanta, har wannan gidan wannan ƴaƴan ne kuke tunanin za su ga kimar uwarsu? Ku je ku gyara uwa, an santa da tausayin yara da kuma bin abin da yara suke so da kuma ba su tarbiyya, amma ku don uwarku ba abin da kuka yi mana. Kuma daga tutar Rasha yanzu aka fara zanga-zanga, yanzu aka fara. Watan ba da mun daga tutar Rasha ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Dan kane ku tafi jeji mana. Yanzu kai sojan Najeriya ma, dan girman Allah, kai Christopher Musa, dan kaniyar ka har kana da ikon da zaka ce kar abu. Tun da kai bidiyo na farko kana cewa a dai kar a fito zanga zanga, nake ta Allah Allah ma bidiyo. Wallahi azim lokaci abubuwa ne suka mun yawa, amma yanzu na samu damar da zan maka bidiyo in warware ka dan kaniyar ka. Ai wallahi ba ku da yanci, ba ku da idan da zamu kalle ku, ku dai sojojin Najeriya. Allah, amma wasu daga cikin su, musamman manya-manyan sojojin Najeriya, banzaye kawai, kuna kallo an rikitar da ƙasar ku, ana wulakantar da ka. Koma jeji mana. Ai akwai wanda hukuncin kisa ya kai ya zauna a kansu, akwai su ai, ga su can a jeji. Yan karan nan kun kasa komai, kun dawo cikin gari, cikin talakawa, tan su kuka raina. Wai in suka daga tutar Rasha wai ku kashe. To ku kashe, ku kashe yayanku. In kun kashe sai mi? In kun kashe sai mu, ku zama za ku yi? Banzaye, karnukan Yahudawa, uwarku baturiyar ga ta can America. Na rantsa da girman Allah wannan karan sai ta ci ƙasa. Idan Allah ya sa America ta ci ƙasa, na rantsa da girman Allah da bulala za mu ci kaniyar ku. Har gida za mu je mu samu mutum, wallahi mu sayan kan rago. Mi addu'ar mu ɗaya, Allah ya wargaza ƙasar America inda kuke zuwa kuna ɗauko setup ɗin. Kuma tutar Rasha yanzu muka fara ɗaga, ba wai mun yi hakan ba wai Rasha ce ta ɗauki nauyin mu ba, mu ne muka yi domin muka yi muku abin da zai taɓa zuciyarku, kuma ya taɓa, kuma haka za mu yi ta yi, tunda ku ma ba ku yi mana abin da zai faranta mana rai ba. Kullun cikin masifa da wahala kuke samu. Azzalimai, Allah tsine maka albarka kai Christopher Musa da kai da magoya bayanka. Allah wadaran da kai. Kuma za mu ci gaba da addu'a. Na rantsi da girman Allah sai kai mutuwar wulaƙanta, ko a hannunmu ko a hannun sauran jama'a. Allah, tun daga abin da ya dace kai a ƙasa ka ki kai, da kai da shugabannin naku banzaye daga karnukan Yahudawa. Ku kwantar da hankalinku jama'a, insha Allah sauƙi yana zuwa. Mu yi ta addu'a Allah ya bamu nasara. Akwai babban nasara, shi ya san a ina take ai. Iyayen gidan naku, na rantse da girman Allah, duk sanda aka ce babu su, wallahi zaman Najeriya sai ya gagare ku. Kuma duk masifar da kuke so ku jawo mana a cikin Najeriya, ku kashe mu, in Allah da Allah sai ya kare mu. Banzaye da ƙiƙai kawai, jahilai, yan iska wanda ba iyaye masu yanka ƴaƴansu, masu yanka danginsu. Ka je ka tunkari yan Boko Haram mana, ga suna a cikin tafkin Chadi.
Ka shiga Bello Turji mana. Ha, kwanakin baya ka fito da wani kazamin bakin ka, ka fito kana cewa wai zaka yaƙi Nijar. To Nijar ta fi ƙarfin ka, aka yi ca a kanka, shine ka ja gefe ka je dai. Mu da din da mu da kuke bi kuke kashewa, mu dai mu ma kanmu ba ku samu nasara kan mu, barantana wata ƙasar banza. Jahilai, Allah tsine shugabancin da ya baku. Me amfani? Kuna tunanin dan kun sa kaki akwai wani kima daraja da muke kallon ku da shi? Wai dan ka sa kaki kana police ko kana soja ko kana wani, akwai wani kima daraja da muke kallon ka da shi? Na rantsa da girman Allah, dama ce mu samu ba, amma kakinka da ruwan kwata duk ɗaya ne, saboda babu wani amfanin da yake mana. Ma'aikacin Najeriya babu wani amfanin da yake wa ɗan Najeriya, babu shi. Banza. Wai shine wai yanzu an ɗaga tutar Rasha za ku fito kuna cewa wai duk wanda ya ɗaga tutar Rasha wai hukuncin kisa. Ku kashe kowa da kowa, ku je ku kashe uwar ku, kashe uban ku tukunna. Ƴaƴanku ne da danginku da ƴan uwanku za ku kashe, ku je ku kashe. Dama haka Yahudawan suka sa ku, ga su can suna yi a Gaza. Ƴan iska. Shine yanzu ku kuma za a haɗa baki da ku ku kashe mu. To ku kashe mun. Banzaye, ragwaye, mata, 'yan daudu, ma'aikatan Najeriya da sojojin Najeriya da polisawan Najeriya, duk wani post Najeriya ɗan daudu ne, wawa ne wanda yana kallo ana wulakantar da danginsa, ya rasa abin da zai yi, ya rasa ya ɗauki yayi wannan, kuma ana sa shi yana kashe dangi.